Welcome to Qibla FM. Barka da warhaka, suna na Fuadu Umar, na ce muku salam. Za mu zo mu have wani zan yi magana ne kaɗan game da debate, presidential debate na za a hold cikin ƙasar mu United States of America, tsakanin President Joe Biden da kuma former President Donald Trump. Wato nan zuwa awa 1 da minti 30 haka za a soma wannan debate nan. Ba ƙaramin debate ba ne, historic. Su guda biyun nan yau za su yi kaca-kaca da junansu ne, domin America da duniya ana kallo, ƙasashe daban-daban duniya idanunsu na kan abin da zai faru wannan debating nan. Donald Trump ya ce wai kujeran nan yana so ya ƙwace. In ji Trump, wai Biden bai qualify ba, bai yi aikin bai, ya sauka ya bashi. Joe Biden kuma yana da abin da zai gaya mishi. Zan yi magana ne game da abin da nike gan zai faru yau in suka gamu. Ba wasa ba ne, abin ya yi zafi. To, kafin mu ci gaba on Qibla FM, website mu shine www.qiblafm.com. Wannan wani guntun bayanati ne zan ba ku, wani wato post, kuma ce pre-debate, zan ce pre-debate magana ne kamar da muka sani. Again, suna na Fuadu Umar. Joe Biden shine shugaban ƙasar America, shine incumbent. Sannan kuma Donald Trump, kamar da kuka sani, year 2020 da suka je takara, Joe Biden ya defeating shi. Donald Trump yanzu ba official ba ne, amma da alama shi zai zama Republican presidential candidate wanda za su je rematch tsakanin shi da Joe Biden. Yau sun gamu in an buga 9 p.m. Eastern USA time za su gamu first debate. Kuma wannan debate kuma wato an yi shi da sauri. An muka duba year 2020, a 2020 ba su yi first debate ba sai dai October 22nd, sannan suka zo suka yi debate na farko da suka yi daga Tennessee. Suka zo suka yi debate kuma na biyu kuma not long after that. First one zan ce, excuse me, first one September, sannan October suka yi the second debate. Biyu suka yi last, wato ita September suka yi wannan first debate. Mu doke shi yanzu muna cikin June, July, August, September, 3 months, big big time. Me yasa suke sauri su hold wannan debate? Na farko, biyun dukansu sun accept, sun yadda kaman sun gamu kuma November sun gamu, su ne candidate nan. Trump ya doki nomination nan, yanzu za su je su yi wato wannan convention inda za a zo a formalizing shi. Joe Biden shi kuma shine representative na wato candidate na Democrat. In suka gamu yau yau, Donald Trump da Joe Biden, ga abin da nake gan zai faru. Na farko, Joe Biden zai paint Trump kamar mutum ne da yake ya raba kasa, ya kawo fitina, ya kawo a lot of confusion kafin ya sauka mulki. Bayan ya defeat shi 2020, Joe Biden zai ce ya magance abin da ya raba kasan, ya rescue wato economy, ya kuma yake inflation da ya je sama during COVID-19. Zai ce Trump ya zo ne ya zo ya disrupt wannan abin. Picture da Joe Biden zai fara ya paint wato Donald Trump da shi kenan farko. In lokacin Donald Trump ya kai, Donald shi kuma zai yi magana ne kaman Joe Biden ya yaudari mutane America da duniya. Ya zo mulki yana zukanci, kamar yadda ya saba yana cewa wai Joe Biden zuku ne, bai da competent. Zai zo ya repeat irin wannan maganan nan. Kuma wannan magana kuma ya kamata su yi direct, su nuna ma mutane kaman ba sun zo fada ba ne. Domin Amerikawa da damanmu ba mun zo mu duba wannan debate mu duba personal disliking su ba ne. An zo ana neman policies. In Joe Biden ya ce kaman shi Trump ya zo ya bata economy ko ya disrupt aikin kirkin da shi Joe Biden yake yi, ya kamata Joe Biden ya nuna ma mutane wannan aikin nan. So, shi Donald Trump Zai ce ba aikin kirki da Joe Biden yake yi. Na farko, zai ce aikin da Joe Biden yake yi shine yana tura manyan-manyan kudade ƙasashen waje, musamman kuma Ukraine. Ya kawo maganan Ukraine, ya nuna inda United States ita kawai wannan ƙasar America ta donate koko ta pledge 45 billion US dollars, 45 billion US dollars ta ce za ta ba Ukraine, tana ba su domin su yake Russia. To shi Donald Trump zai ce wannan yana cikin wato zukanci ko rashin adalci na Joe Biden, domin zai nuna ma mutane kaman mutanen kasa America suna neman wannan taimakon nan, me yasa yake push wannan kuɗin nan Ukraine da wasu ƙasashe daban-daban duniyan da yake ba su kuɗi, bai spend kuɗin nan kan Amerikawa? To wannan magana wurin nan ya kamata Joe Biden ya san abin da zai faɗi, ya san abin da zai faɗi. A cikin abin da nake gan shi kuma zai faɗi, Joe Biden zai gadama ya ce kaman abin da ke faruwa daga Ukraine ya gano America, ya gano national security America, ya kamata taimaka ma Ukraine ta defend kanta, domin in Russia ta samu ta dace daga Ukraine, wato ta threaten sauran garukan NATO. In ba magance shi yanzu ba, daga gaba da NATO da Russia dole su yi fada, fadan nan kuma zai fi ƙarfin wannan $45 billion da yake taimaka Ukraine da shi. Ya yi wannan gadaman nan, wasu Amerikawa sun yadda, wasu kuma ba su yadda. Mu doke shi jihar da za a yi wannan debate, Georgia. Jihar nan wato yana da wuya Democrat ya win, amma Joe Biden ya win Georgia by about 12,000 vote, less than 13,000 vote ya beat Donald Trump da shi. To mutanen da suka tanye shi Joe Biden cikin Georgia ya win wannan state, in ka fi da Georgia nan, inda kamar Trump ya ci Georgia nan ne, da Joe Biden bai win election ba. Mafi yawancin mutanen da suka help shi ya make wannan wato gains ya defeat Trump su ne bakake da suke cikin Georgia. To da aka ji ana magana da bakakin, da yawansu sun ce wai suna feel disappointed, suna gan kaman Joe Biden bai cika alkawali ba. Na me? Wai economy, wai tun da ya zo mulki ba su gan sun samu wato difficulties, suna gan kamar kuɗi bai shiga aljihunsu yadda ya kamata. To shi Donald Trump, wannan mutanen nan bakaken nan yake ga musu kaman abin da ya sa shi Joe Biden bai damu da ku ba, yana using ku ne for election, amma inda ya damu da ku ne, ta kaka zai ɗauki 45 billion ya je yana ba Ukraine? Ya use irin wannan arguments nan shi wato Donald Trump ya jawo wannan bakake daga Georgia, wanda in ya succeed ya jawo su, ba kan da za a yi Joe Biden ya win wato wannan jihar na Georgia na. Shi Donald Trump ya use irin wannan abin. To bottom line, za su kwaba ma junansu laka ne first debate ga su kuma test each other, domin shi Donald Trump yana so ya nuna ma Amerikawa kaman shi ba mai son fada ba ne, shi kuma ba wani indisciplined person ba ne. Kuma Biden ya yi ƙoƙari ya ce abin da ya yi wato da lokacin da mabiyansu suka je a Capitol, suka je suka yi wani barna wuri daga Congress, zai ce kaman wannan abin na ya zo ya ci gaba da wannan barnan. Shi kuma zai distance kan shi da wannan mutanen nan, ya ce kaman bai endorse wannan wato reaction koko a yanda suka je suka faffasa a Congress suka shiga ciki. Amma shi Joe Biden ya tie shi Trump da shi, ya ce wannan abin nan ya zo ya ci mulki domin ya rama ma mutanen da yake gan kaman ba su tanye shi ya yi aiki ba. To shi Donald Trump yana da wata niece shi ɗaya, sun zo wurin nawo, akwai nephews, niece, relatives shi sun zo Georgia nan, wai za su zo su gama mutanen Georgia kamar Donald Trump ba mutumin kirki ba ne. To wannan kuma shi kuma ya use.
Joe Biden ya use ya nuna kamar ba mutumin kirki ba ne, ya zo yana neman mulki domin me? Domin ramuwa, domin ramuwa. Shi kuma Donald zai ci a batun economy ya dame shi. Donald Trump ya zo da batun immigration a southern border nan, ya ce Joe Biden ya buɗe border nan, kowa na shigowa. Recently, shekaran jiyan ga, an samu wani report da ya nuna kaman wani ƙungiyar ISIS suna da wani suna push mutane su bi southern border nan suna shigowa America. Shi Donald Trump ya bai bani mamaki ya zo da wannan maganan nan, ya ce Biden ya buɗe border, makiyan America suna shigowa, kuma in ba ya hankali ba sun fitine America wata rana. Ya kawo wannan magana. Joe Biden kuma ya ce kama a'a, ya sign wasu executive orders inda ya make shi difficult a ta shigowa. Shi Donald Trump zai ce ba gaskiya ba ne. Zai kawo magana kamar lokacin da shi yake kan mulki, Donald Trump zai ce ya ba da ya so ma gina wannan wall nan, southern border. To wannan wallin, Democrat da kuma Joe Biden suka ce ba su so a yi build wannan wall nan. Zai ce in dai ka niyya ka hana mutane suna cross su shigo cikin America illegally, me yasa da na saukan mulki kuka sayar da wannan aiki, kuka ki build wannan wall nan? Ya doki wannan magana duka ya dismiss any attempt da Joe Biden zai yi kamar yana aiki daga southern border nan. Sha'anin immigration yana gaba-gaba cikin abin da zai kawo voters to decide one way or the other. Akwai kuma immigration ya change fa. Da akwai mutanen da yake immigrants suna yawan tausayi immigrants yan uwayensu da ke shigowa cikin border nan, amma over the years an samu waɗanda suke shigowa illegally, in sun shigo suna commit crimes, suna kashe mutane da sauransu. Ya zo ya sa wasu mutanen da da suke tausayi illegal immigrants nan, su da kansu sun tashi sun ce border nan an bar shi buɗe ƙwarai. Akwai waɗanda yake sun vote ma Joe Biden in the past saboda yana tolerate mutanen da ke shigowa, amma yanzu sun dawo daga rakiya, suka ce in dai bai sa hankali wurin ya hana mutanen banza shigowa ba, gaskiya ba za su jefa mishi kuriya ba. Akwai wani baba da mata wanda yake sun vote ma Joe Biden, amma an kashe musu diyansu. Da wa ya kashe diyan kuma? Wanda ya bi border ya shigo illegally. Suka ce kamar wannan a Joe Biden ya saba alkawali domin ya bar border na open. Kuma shi Donald Trump irin wannan mutanen yana capitalize, yana using shi as wato election message. Sun taba wurin immigration na sosai, akwai key details, amma wannan na summarize magana ne domin lokaci ya kai, mu duka ya kamata mu je mu duba debate nan. In an gama kuma daga baya na zo yi magana cikakke. Sa'an nan kuma shi Donald Trump, cikin abin da Joe Biden zai faɗi, zai nuna kaman Donald wannan ofisin shugabanci na America ya fi ƙarfin Donald Trump, ya je ofisin nan yana barna, bai aiki da dokoki, bai follow protocols. Zai kawo misali ya ce wato asiri sirrin kasan da yawa Donald Trump ya yi wasa da su, ya sake su, ya kai ma wasu gidajen shi da ya sauka wato mulki. Wannan takardun kuma zai fitine kasan. Ya ce in aka koma da shi cikin wannan office zai yi abin da ya fi wannan. Kuma ya kawo cases da dama da aka build kan Donald Trump, ya ce kamar kun gani, ba wani shugaban kasa na jiya da ya taba samu irin wanga cases, criminal cases, har ma a ce wai an find shi ma guilty. Ya kawo batun wannan case daga New York inda ya je ba wata mata kuɗi, wato Stormy Daniels, aka je aka find shi guilty. Amma Donald Trump kuma ya kawo magana ya ce Joe Biden shi kuma corrupt ne. Ya kawo batun dan Joe Biden wanda ya kan shi Hunter Biden, wanda shi kuma an find shi guilty batun shanin bindigogi da ya sai da bai kamata ya sai ba. Shi yasa sun paint each other kaman Ba su bin doka, amma ta wurin wato an finding shi guilty na Hunter Biden, Joe Biden zai ce kaman ba dan shi ke kan kujeran nan ba. Zai yi magana ce ba dan shi ke kan kujeran nan ba, shi Joe Biden ke kan kujeran, shi kuma yake run for president. Haka nan Joe Biden zai faɗi. Amma shi Donald Trump ya ce kama a'a, danka akwai ababen da yawan da ya yi da sunanka da ka zo ka zama vice president, ya yi ababen da yawa da sunanka, kuma da yawa kuma sun kula da shi, suka yi aiki da shi na corruption domin ya zama danka. Zai ce da ka zama president kuma the same thing, akwai cases da dama da ake so a build kan Hunter Biden, ya ce kai ka hana. Amma ni Donald Trump, Donald ya gama Joe Biden, saboda kai kana son ka zama wani kind of dictator, sai kai aiki da mutane su build wannan cases nan kaina domin su bata min chances in zo in rescue ƙasar, in karɓi wannan kujerar na hannunka. Shi yasa Joe Biden ya ce kai criminal ne, an find kuma guilty. Shi ma Donald Trump kuma ya ce wannan guilty da aka find shi nan, wannan mutumin ga Joe Biden shi ne wanda ya aiki da prosecutors nan su find shi guilty. Saboda wannan ya ce ai wulgi da wannan abin nan, a je kan record mai Joe Biden ya yi cikin office. Donald ya ce tun da Joe Biden ya yi zukanci ya yi, ya ba ta economy, inflation ya je so high. Joe Biden kuma ya ce wannan problems nan shi Donald Trump shi ya soma, da na zo kuma na soma na gyarawa, na gyara shi inda Amurka suka ce wai yanzu sun fara gan result, amma ya zo ya karɓi mulki ya koma da mu baya. Shi yasa sun gama, insha Allah, Kibla FM mun dawo mu zo mu yi sauran magana da kyau, mu faffasa analysis na. Suna na Fuad Umar, ku stay safe from Kibla FM. Na ce muku salam.